أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kafin mu fara karatu jama'a, muna da baƙi da suka ziyarce mu daga jihar Niger, garin Kwantagora. To saboda larurar hanya za mu fara da addu'a gare su. Idan mun sallame su sai mu ci gaba da karatu. Muna muku maraba. Aramma, an zo lafiya, maraba ya hanya, an zo lafiya. To sannunku da zuwa, sannunku, sannunku, marabanku da zuwa, masha Allah. Shi ma ya sunan Allah ramma ya ramma. To wannan ayari ya zo a ƙarƙashin jagorancin Alaramma Malam Bello Beri Kwantagora. Muna masa fatan alkhairi, muna masa godiya bisa wannan zumunci da ya zo ya sadar a cikin ƙaunar Allah da ƙaunar ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallama. To Allah sarki, to alhamdulillah, to alhamdulillah, to Allah ya saka musu da alkhairi. To masha Allah jama'a, shi Alaramma da duk wannan ayari da ya zo da shi, ya zo da hadafin mustalqini na ɗariƙar Shehu Abdulkadir radiyallahu anhu. Don haka wato tafiyar tasu riba biyu ce a ciki, riba ta raya sunna, wannan ziyara da suka kawo, wanda manzon Allah alaihi salatu wassalamu yake cewa idan musulmi ya niki gari don ya ziyarci ɗan uwansa al'allah, babu wani hadafi illa neman yardar Allah da ziyarar musulmi ɗan uwansa, to Allah ya lamunce ba shi da wani jaza'i illa gidan aljanna, ba shi da wani jaza'i illa gidan aljanna. To a tsaya iya nan kadai cewa wannan ziyara in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tukuicinta aljanna. To sannan kuma ga wani abu babba, ƙudurar aniyar su zo su karɓi ijaza ta la ilaha illallah da talqini musalsali zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka wannan tafiya tasu ta zama abin da ake cewa riba biyu. Ubangiji Allah, yadda ka kawo mana waɗannan bayi naka lafiya, Allah ka mai da su garinsu lafiya. Wannan abu na alkhairi da suka zo su karɓe shi a hannuna, Allah ka sa da mu da su mu ci arzikinsa duniya da lahira. Allah ka sa da ni da su da ku da dukkanmu mu zama cikin ahalin la ilaha illallah, daga cikin waɗanda za mu rayu a kanta, mu cika da ita, mu tashi a kanta, ta cece mu zuwa gidan aljanna tare da manzon Allah. To ba za mu tsawaita ba saboda suna nesa, daga nan yanzu Kwantagora za su tafi, nisan tafiyar tasu ya isa. Zan musu talkini. To shi kuma daga ina ne? Tudun Maliki. To makoci ne kai, sai an tashi za ka tafi. In na ma talkini ka zauna ka ji karatu, in an sarraha musu kai ban da kai, ‘yan Kwantagora ne kaɗai za su tafi. A ainiya na mala Abubakar bai zo ba, sakatare don saboda ijaza na ga suna da yawa, ya kamata a ce. To masha Allahu, daga Togo kake? Hotoro, kunnan ka daga Hotoro yake. To alhamdulillah mun samu gabas da yamma kenan. Wannan dan Maliki ne, wannan Hotoro, gabacin Kano da yammacin ta, kuma ga arewacin na Kano, arewacin arewa suke da mu. To Allah ta'ala ya wafaƙar da mu, Allah ya wafaƙar da mu. A rufe ido. La Ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To Allahumma innaka ba'asta nabiyyaka bi hadhihi al-kalima wa attahu alaiha al-janna wa innaka la tukhlifu al-mi'ad. Allahumma ahyina alaiha wa amitna alaiha wa ashurna alaiha waj'alna fi shafa'atiha fi hurmati la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillah. Aran ma Allah kiyaye hanya, Allah kai ku lafiya, Allah tsare, Allah tsare, Allah ya sauke ku lafiya, Allah kiyaye hanya. Wada min aran ma sai gani na gaba insha Allah. Eh, da adireshi da komai, saboda duk wani abu a dinga taba su, su dinga sani. To. Amin. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على النبي الكريم وآله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين وبعد. إخوة الإسلام والإيمان, أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan haka, kamar da ya gabata a satin da ya wuce, muna cikin bayani akan rukuni daga cikin rukunai guda 74, shine na bakwai a cikin rukunai 74, maganar imani da tashi bayan mutuwa. A wannan bayani na satin sama na mana bayanin darussa da suka kunsu a ƙarƙashin hadisai da muka karanta na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama, wanda muna cikin mun gama ta huɗu, muka kwana kan ta biyar. Mun gabatar da bayani kan buri. Darussan da suke kunshe cikin hadisan suna nuna mana cewa ba dukkan buri ne abin zargi ba. An kiyaye. Mun yi bayani kan cewa soyayya ga duniya ba dukkan ta ce abin zargi ba, sai idan san da ya zama da saɓanin koyarwar shari'a. Shari'ar musulunci bata ce kai gaba da duniya ko ka ƙi duniya ko kai gaba da mutane a duniya ko ka ƙi su ba. A'a, akwai so a Allah, akwai ƙi a Allah. Ita ma duniyar akwai irin san da za ka yi mata, ba duk wato san duniya ne ke laifi ba. Mun yi wannan bayani. Mun gabatar da bayani kan cewa na daga cikin sabubban da suke haifar da dogon buri da shi shari'a take suka, ba buri take suka ba, dogon buri shi ake ki, wana buri ya wuce iyaka, a ci buri ya wuce iyaka. To wannan dogon buri na daga sabubbansa jahilci da rashin kafuwar imani a zuciya, suna haifar da wannan sifa mazmuma. Sannan ita mutuwa, wato ba duk yadda ba duk san duniya ne addini ba, haka ba duk san mutuwa ne addini ba. San duniya wanda ake zargi wanda ya saba koyarwar ma'aiki. Haka zalika wato ita mutuwa santa ba duk santa ne addini ba, sai wanda ya zama bisa koyarwar ma'aiki. To duk mun yi wannan bayani. Yanzu inda za mu ɗora shi ne darasi na biyar da muke koyansa daga hadisan da suka gabata. Wannan darasi shi ne annal hubbal mazmuma lid-dunya wal baqa'a fiha, so da ake zargi Wanda shari'a ba ta take aibatawa, son duniya wanda shari'a take aibata shi, huwa al-hubbun natiju an adamil imani bil hayatil baqiya, shine san duniya da ya haifu daga san da ya haifu daga rashin yadda da rayuwar lahira. Kake ganin duniya ita ce farko, ita ce ƙarshe, da ka ta'allaka da ita. Akwai so na al'ada wanda Allah ya halicci ɗan adam ya sa masa shi na jubilla. A son da zai zama raunin imani da lahira shi ya haifar da shi, da ta'alluki da duniya a matsayin ita ce gaskiya. Masu cewa lahira labari ce, da haka tamatta minar duniya fa innaka fani, minan nashawati wal hisan gawani, min al-bid kal arami wal udmi kadduma hawasinuha wal mubriqatir rawani. To irin wannan shine so da shari'a take suka. Domin shi wannan mai magana yana ɗaukar in an gama rayuwar duniya ba wata rayuwa, da haka duk abin da za ka nema na hutu da jin daɗi ne a filin duniya, in ka shiga kabari magana ta ƙare. To duk jinsin ƙaunar duniya ta haifu daga irin wannan aƙidar, ita shari'a take suka. Kana son duniya don a ciki kake ibadar Allah, don a ciki ne za ka sai lahira, a nan ne gidan bauta, can gidan jaza'i ne, kake son ta don haka. Allah tsawaita min numfashi na a duniya don in yawaita zikirinka, don in yi nafila da yawa, don in sadaka, don in taimaki iyaye, don in agaza gajiyayyu, don in kaddamar da ayyukan alkhairi. Wannan ba aibi ba ne, son duniya ne mai kyau. A'a, kana son kai ta wanzuwa don in ka mutu babu wata rayuwa sai wannan. Don agunka wannan ni'imar ta duniya ita ce gaskiya, waccan labari ce, to wannan kuma shine mai matsala. Ya wajaba a fahimci wannan. Hadisan can suna tabbata mana wannan darasi. Sannan aljazma bi kauniya afdala wa ajalla min hadhihi alhayat, mutum ya zama yana shakkun wato rayuwar lahira bai yadda ta fita duniya ba, in ma da lahirar ya yadda akwai, amma gani yake yi kai duniyar nan ta fi daɗi, da haka sai ya fi son duniyar. To shi ma wannan wato so ne wanda shari'a take tsawatar da mai shi daga yinsa, ya tuba ya gyara zuciyarsa. Allah ka gyara mana. Aw shakkun fi sihatil mughayyibat allati la tura bil ayn wa la tulmasu bil yad, ko saboda baka ga lahirar ba, la da idanka, la ji a jikinka, daga wannan ya haifar ma da shakku wajen wato abin da ake ba da labari na mughayyabatu da suka shafi lahira da barzakh. To shi ma wannan yana cikin wato san duniya wanda yake na bata. Alƙur'ani ya bayyana wannan darasi a ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wata'ala inda yake aibata Ahlul kitabi, wato yahudu da nasara kenan, da ta'alluki da duniya irin wannan ta'allukin na Musa lahira. In mun koma alƙur'ani za mu ga Allah yana cewa qul in kanat lakum ad-daru al-akhiratu 'inda Allahi khalisatan min dunin nasi fatamannaw al-mauta in kuntum sadiq. Inda gaske kuke kuna cewa ku an je lahiran ma ku ne a gaba, ku ne ƴan lele ku, inda gaske kuke ku yi burin mutuwa da wanda ita ce za ta kai ku waccan rayuwar. Inda gaske kun wannan imanin, me yasa kuke ƙin mutuwa? Kun gashe irin san duniyan da Allah ke aibatawa, gashi yana faɗarsa irin san duniyan da Yahudu da Nasara suke wa duniya. Allah ya fatamannawul mauta in kuntum sadiqin. Inda gaske kuke ce a lahiran ma ku ne da babban rabo, to ku fatan ku mutu dan ku tadda babban rabon ma. Allah ya ce wala yatamannawnahu abadan, ko lan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim. Ba za su taɓa wannan gurin ba, su ce Allah ka kashe mu ko Allah ba mu shahada. Yahudu Nasara ba za su taɓa yin sa ba, bima qaddamat aydihim, saboda me? Duk abin da suka gina duniyar kawai suka gina.
A lahira ba su da wani abu da suke tunanin za su je su tarar. Ma qaddamat aydihim shine gina duniya. Wallahu alimun bizzalimin. Wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin. Daga sifarsu da Allah yake aibata su da ita, zaka sami suna da tsananin kwaɗayi kansu rayu. Wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sana. Tsananin san su da duniya, inji Allah, a burin su su ba su ƙi ba su shekarar 1000. Law yu'ammaru, ina ma da za a raya shi shekara 1000. Wa ma huwa bi muzahzihi min al'azabi an yu'ammar. Allah ya ce to a kaddara a bashi shekara 1000, yar taka ce kaɗan da za ta ƙare ya zo ya afka cikin azabar da yake gudu. Wallahu basirun bima ya'malun. To kun gani irin san duniyar da Allah ke aibatawa. An fahimta? Ba duk san duniya ba Allah yake aibatawa, kamar da ba duk san mutuwa Allah ke yabo ba, sai ya zama aunanni. Wannan shine darasi na biyar a cikin hadisan da suka wuce. Darasi na shida, muna fahimta daga waɗancan hadisai cewa hanya zuwa ga maganta ciwon dogon buri hanya ce guda ɗaya. Ta yaya za a magance ciwo, cuta ta dogon buri wadda aka jarrabi mafi yawan 'yan adam da ita? Wan nazaru ila ta'alimin nabawiyyati bi aini al-i'tibar wa tadbiq. Hanyar magantar cutar dogon buri shine mai da manzon Allah madubi, sawa'un a rayuwarsa ko a maganganunsa. To yadda duk kaga tsarin rayuwarsa nan hanya ce da za ta kai ka kai tsaye zuwa ga wannan ajin da ake son kowa ya ji. In ka bi hadisansa za ka ga irin ta'alimin da yake nan a aikace, irin rayuwar da yake nan. Kun ga shi ya tsara rayuwar duniya yau shekara 1400 da wani abu da gabatarsa sallallahu alaihi wasallama, amma har yau tsarinsa bai tsufa ba, yana tafiya da kowane zamani. Ta inda za ka san ƙwararre ne shi, masani ne shi da rayuwa, ba magaucin rayuwa ba ne. A'a, ya mata tsarin da ma har yau ba samu gwanin da ya ba. Duk wata imbiradoriya da aka yi ta wadda take sa'ar musulunci a yau ba ita, an yi wata ta tafi, wata ta zo ta tafi, wata ta tafi, an canja constitution ba a san adadi ba. Amma nasa tsarin yana na har gobe, kuma yana tafiya da zamani, zamani bai wuce shi ba, kuma ba zai wuce shi ba har abu sakau. Ashe kaga kenan in kana son ka sanya za ka rayu rayuwar duniya kyakkyawar rayuwa, ɗauki wannan tsari. Domin dama haka Allah ya ce a matsayinsa na wanda ya san farkon rayuwar da ƙarshenta, ya ce to na tsara ta ku kwaikwaye ta a gunsa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ta'ala ya ba mu iko. Tun kuma ka koma ɓangaren ka kallaci hadisansa, misali hadisin da Nasa'i ya rawaita da Hakimu da Bayhaqi da Ahmad dan Hanbal a Kitabu Zuhud da Abu Nu'aymin da Ibn Abi Dunya da waninsu, hadisin Abdullahi ibn Abbas daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce igtanim khamsan qabla khamsin. Wannan hadisi darasi ne babba a ciki, ya kamata a kalle shi a ɗauki darussan da suke ciki. Karibaci biyar kafin biyar. Shababaka qabla haramika, karibaci ƙuruciya kafin tsufa. Abubuwa ne biyar da dole biyar za su zo bayansu, sukan ruɗi mutum kuma sadda yake cikinsu yana gaba za su gushe ba. To sadda kake cikinsu ya kamata ka hango sadda za ka fita, domin yaƙinan za ka fita. Yanzu duk inda matashi yake gani yake a matashi zai ƙare, in ya ga tsoho zai ga rashin dabara ce ta tsufar da shi, shi ban da shi, shi ba yadda zai tsufa haka yake ɗauka shi, saboda ba a shawara da shi. Canja ka aka yi baka sani ba, ana yanzu yadda ka zo nan ka san yadda aka yi, kai da jinjiri ne a cikin zanin jego haka ka zo, yana nasa aikin kana naka, har yanzu ka zama haka, haka zai maka mai da kai wancan tsarin baka san yayi ba. Sai dai ka duba madubi ka dinga mamaki, ni ne haka?
Ko kuma an fara sa maka karamar danja da sigin da ta dama da hagu, tun ana ce maka yaro yaro, sai ka ji ana mutum mutum, sai ka ji ana dattijo, wata sai ka ji ana kai tsohon nan kaza. Mutum bai taba ganin ka ba sai ya ce baba da Allah dan gafara. Bai taba ganin ka ba ma ya san kai baba ne. Aikin ya fara nisa. To bai fa san yadda aka yi zama baban ba. To haka kuma ba wanda za a shawara da shi. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Duk wanda muka tsawaita masa numfashi sai mun tawaye shi. Kama bada'ana awwala khalqin nu'idu. An haife ka da raunin ji, da raunin gani, da raunin jiki, da raunin tunani, duka rauni ne da wa khuliqal insanu da'ifa. Haka kuma zaka koma. In tafiyar ta tafi ta tafi, kana ta tsoron, kana roƙon tsawon rai, to sai ka zama jariri. Sai an koma nema napkin, a maka tsarkin fitsari, a maka tsarkin kashi. In an baka da lomar tuwo ba ka iya kai ta baki ba, sai ka ta neman bakin ka rasa inda yake. Ku je ku ga gyatumai da suka tsufa, in sun gutsuro lomar tuwo yadda ake jikoki suke ta sheƙa dariya. Ko kuma ku gansu ba irin wannan tsofaffin da za su ɗauko lomar tuwo su wuce bakin. Ba ku taɓa gani ba? Ni dai na rayu da ɗaya. In za ta ci tuwo sai mu je mu kewaye ta. Ita ce wato kamar auta a cikin iyayensu malam wadda muka riska. Allah ya ji kanta da rahama. Amma kuma a haka ba ta fashin sallah, ba ta manta zikirin Allah, kuma har ta koma ga Allah ba ta yi rikicin tsufa ba. A wannan yanayi za ta ɗauko tuta rasa bakinta, amma in tana ambatar Allah sai ka ce budurwa ce, kuma a cikin nutsuwarta ta koma ga Allah saboda rayu kyakkyawar rayuwa. Allah ka ba mu ikon yin kyakkyawar rayuwa. To kun ji na ɗaya kenan, wasu ya taka kabla su kuma kan ji annabi ce kari bace lafiya kafin rashin lafiya. Yanzu nan da lafiya gobe sai a tashi babu. In ya tsare lafiyar nan sai kaga ana ta wahala, da na gargajiya da na zamani, duk abin da za su kaga makara ciwon suke. Haka ne? To ashe riba ce sadda kake da lafiya kafin rashin lafiya ka amfani dama. To irin wannan hadisai suna da matuƙar muhimmanci, bai kamata mu dinga karanta su kamar tatsuniya ko karatun maulidi kawai a karanta a wuce ba. A karanta su, ai la'akari da su, ai kwaikwarin kwaikwayawa. Ka tashi da ƙoshin lafiya kana nishaɗi, to ba filin bal za ka ba. Sai ka tunanin yau na filar ka maimakon raka'a 21 da kake, ka yi 41 tun da yau kana da kuzari. Ya za ka ƙaƙƙara ka ƙaƙƙara a nafulfulinka maimakon 21 su zama 41 tun da yau ka tashi da kuzari. Saboda radda za ka tashi watakila ƙyar kai 10, watakila ma farilla ta gagara. Ana yi ko ba a yi? To shi ne maza Allah ya ce wasu hataka ƙabla me suƙumika, a dunga kula da wannan. Waginaka ƙabla me ƙabla faƙirika, ka dibaci wadata kafin talauci. Malamai sun ce wadata ana nufin dirrar da kake da buƙatar naira 10 ya zama aljihunka akwai naira 20, buƙatar ka ta naira 10 ce a yinin, amma kuma naira 20 ce da kai, to kai mawadaci ne. Don za ka iya ɗaukan abin da ya ƙaru a kai, kai wani abin da shi ba tare da buƙatar ka ta tawaya ba. An fahimci karatu? To duk sadda kake da wannan sukunin, to kai mawadaci ne. Shi ne karatun da muka yi wancan zaman, cewa sai a nan kuma nan rigimar take. Za ga mutum a filin yaƙi amma ba iya taɓa aljihunsa. A filin taɓa aljihu za ka samu rago ne, amma ga shi a filin yaƙi. Daga da Allah ya tashi lissafin nau'in jihadi sai ya gabatar da sadaka da dukiya kan sadaka da rai. Ya ce Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Tambaya ce daga Allah zuwa ga makhluqatu duka, kowa yana son amsa.
Bana gaya muku wani kasuwanci ba da zai tseratar da ku ba daga talaucin duniya ba, daga madawwamiyar azaba mai raɗaɗi, ita ce azabar lahira. Kowa yana so ya ji wannan amsa, inda ya yi imani da akwai azabar. To mi Allah ya ce, mi amsa? Ya ce tuminuna billahi, na ɗaya kenan, domin ba imani komai ya rushe. Eh? Tuminuna billahi wa rasulihi, in ba imani da ma'aiki komai ya rushe. Dan haka Allah ya ce wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rasuli, yana daga sifar nifaqa, ka rabe tsakanin Allah da manzon Allah. Dole kai imani da Allah, kai imani da manzon Allah, ka girmama Allah, ka girmama manzon Allah. Shine sharadi da za a gini komai akai. To bayan wannan ya samu sai me? Watu jahiduna fi sabilillah, ku yi jihadi a tafarkin Allah. Da me? Sai ce bi amwalikum, kafin ya faɗi rai. Da zai ce bi anfusikum wa amwalikum, zai ce bi amwalikum wa anfusikum. Me ya ɗaukan kuɗinsa ya bayar a gina makaranta, ya ɗau kuɗinsa ya bayar a gina masallaci, ya ɗau kuɗinsa ya sadaka, ya taimaki almajirai, ya taimaki gajiyayyu, ya sada zumunci, ya fi mayaƙi jarumta. An fahimci wannan? Ta kallace tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum sannan wa anfusikum, zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allah ka sa mu sani. Wa faragaka qabla shugulika, ka ribaci faraga ka samun dama kafin rashin dama. Ka samu ka ribaci faraga, kana da lokaci da zaka iya yin abu, wato faraga a lokaci. Waccan abin nan gina ka qabla fagrika a wadata, faragaka kuma a lokaci. Don lokacin sai ka samu kanka a cikin hidindimu, ayyukan da kake na alherin ba lokacin yinsu. Tana faruwa ko ba ta faruwa? Wataƙila za ka iya shiga ɗakin halwa ka kwan 41 ba wata matsala, ba dole mutum 5 ko 10 su zo cigiyarka ba, kana da faraga. Za a iya zuwa wani lokacin da ko awa 40 ba za ka iya yi ba, saboda rigingimin da suke wuyanka. Ba za ta yi ka shiga ɗaki awa 40 ba ka fito ba, saboda rigingimin da suke kanka. Amma yanzu sai ka kwan 40 sai dai kawai maganar neman abinci, in za a kai maka abinci shi kenan, amma ba wani uzuri a gabanka bayan wannan. To lokaci ne mai tsada. Wala yunabbi'uka mislu khabir, ba wanda zai gaya maka irin wanda ya tsinci kansa a ciki. Ina faɗa muku wata magana zai zaci faɗar ta nake, Allah ya san da gaske nake. Nakan yi shawaran ga mutum a can zaune ba ruwan kowa da shi, in ce Allah ina ma ni ne wancan, ba ruwan kowa da kai. Faraga, muddin za ka samu damar ka ba Allah, tsadatta ta isa, kana gefe ba mai cigiyarka. Wannan yana da tsada, amma mutane ba su san haka ba, sai suke cigiyar shuhura, suke cigiyar makamai, don ba su san ribar da take cikin kana gefewa ruwan kowa da kai. Duniya da lahira, duniya da lahira. To Allah ka iya mana. Wa hayataka qabla mautika, ka ribaci rayuwa kafin mutuwa. To nan ne mahallin karatun. Kuma duk wancan da aka faɗa a baya sharhin wannan ne, domin kun sani idza ma tabnu adam in qata'a amaluhu illa min thalasi. Annabi ya ce in ɗan adam ya mutu komai nasa ya yanke sai abu uku: sadaqatin jariya, aw ilmin yuntafa'u bihi, aw waladin salihin yad'u lahu. Su kadai ne ba sa mutuwa in ka mutu. Amma kana mutuwa komai za a rufe, duk wani shafi naka za a mala'ika zai rufe, illa sadaka jariya da kabari wanda aka fama da kai da kyar Wataƙil kana da niyyar ikon ka ba da 1,000 da ƙyar an ta zumbuɗarka da wa'azi da rarrashi da kirari da magiya, an samu an shawo kanka da ƙyar kasa naira 100 da ƙyar ita ma. To amma fa wannan ɗarin ita ce za ta zarce arzikinka, ita ce rabanka, wancan duk rabawa za a yi. Shi ne manzo Allah ya ce babu daga cikin ku face, babu daga cikin face wanda dukiyar waninsa ta fi soyuwa zuwa gare shi daga dukiyarsa. Sai suke ta mamaki, ya Rasulullahi, kowa dukiyarsa ya fi so. Ki kuma annabi ce a dukkan ku ba ku son dukiyarku, ta wani kuke so. Ta kun san hadisin. Suka ce wanda ce dukiyarka, wacce ce dukiyar waninka ya Rasulullah? Ya ce dukiyarka wadda ka ciyar kana rayi, dukiyar waninka wadda ka bari aka raba. Abinda ka ɗauka wa anta sahihun shahihun, kana lafiya lau, kana halin yanayin wato ka san daɗin dukiya, ka san zafin talauci, takhshal faqra wa tarjul ghina. Akwai wani hadisin ko babu? Ba ku amsa mun ba, akwai ko babu? A daidai sanda kake jin daɗin arziki, ka san daɗin kuɗi, ka san zafin talauci, to a daidai lokacin Allah yake tunanin me za ka yi, yake son ya ga me za ka yi. Amma ba sai da gaga ta iza menene ma yu aduna qala rabbirji'un, sai da kaga uwar bari kana a lokacin ka ce a bawa wani kaza, a ɗibi kaza, ai kaza. Wannan ai ya zama wato abin da ake cewa a makari, ya zama fargajaji. Kwatankwacinsa kamar wata hikaya ne da wani yake ban shi da abokinsa suna tafiya a mota, sai 'yan fashi suka tare su. Yana bin sa kuɗi lokaci mai tsawo ya ƙi biya, yana masa ƙwarya kullum bai da kuɗi, sai 'yan fashi, 'yan fashi, uku billah, 'yan fashi. Sai ya ɗauko wani bandar na kuɗi mai tudu sai ce ga bashinka da kake bina. Kuna ganin zai karɓa? Shi mahaukacin ina ne zai karɓa? To irin wannan shine daidai da ka zo mutuwa ka ce ayi kaza, haka za ka yi wa Allah. Allah ga suna mayar ma da ka a yanzu. Wa anta sahihun shahihun tarjul gina wa takhaful faqra. A sannan Allah yake son ka bashi rance. Haka ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, ba dan bai da shi ba, a danye ma gata fa yudha'ifahu lahu, dan ya gwada maka bajinta, ya nuna maka kasaitar sarauta, ya ninka maka, ya kuma ninka maka, ya kuma adana maka. To da haka dai a gurguje, hayataka qabla mautika, irin waɗannan ahadisu su suke rainan zuciya, ba su baya ko rashin la'akari da su yasa ake ta zauta akan duniya. Duk wanda zai dinga kallon irin waɗannan hadisai yana ƙoƙarin hira da su, yana ƙoƙarin kwatanta su, zai ga temperature zuciya za ta dinga sauka. Zai ga a hankali a hankali yana iya kwatanta alkhairi, zai ga a hankali a hankali yana iya baya baya da sharri. Dan ba a yi lokaci guda, a hankali ana ragewa, ana rage na, ana ƙara can, ana rage na, har wata ran sai a waye gari komai ya daidai. Allah ka daidaita mana. Ga hadisi a cikin Tirmidhi wanda ce hadisun hasan, a cikin kitabu Zuhd na Abdullah bin Mubarak shi ma ya kawo shi, da wannan su hadisin Abu Hurairah marfu'an cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma yantazuru ahadukum min ad-dunya illa ghina mudghiya. Ku fa sani ita rayuwar duniya ko dai wadata ce da kake jiran ta ka samu ta sa ka kangara. Da kai mutumin kirki ne, mai tawalu'u ne, mai son mutane, wadata ta zo ka canja, ginan mudigiya kenan. Kana ganin kanka kafi kowa, kana gudun kowa, ɗagawa ke. Allah subhanahu ta'ala ko yana kwafar wannan. Duk wanda wadata ta sa shi daga kai, Allah yana cewa ar-ra'ihus taganiya, ayat take karanto mun farkon ar-ra'ihus tagani.
Kalla innal insana la yadge. Dan adam ji Allah ya ce dagawa ce da shi. Me yake sa dagawa ce? An rayu ustaghni, ya ta kuɗi, yayi kuɗi, ya dagawa. To ko dai kuɗi masu sa dagawa, ko kuma na biyu a faƙaran munsiya, shi ma talaucin ba baya ba, duk in ba sai titsiya ne. Talauci mun siya me sa ka kamanci Allahn kansa da warkajami da kujiba kujiba da buge-buge, sallama ba kai, saboda kana ganin da me za ka ji, da dungure-dungure ko da talauci. Nan nake ba ku kayar wanda aka ce Allah ya kawo tsautsayi, an yi rusau, gida rushe, da damuna ya hau kan tudun ƙasar gidan ya kama busa sigari da ranar Allah, da rana azumi ya shato magana yi. To yanzu kaga an shiga cikin fakaran mun siya. Wani ya mace Allah ko bai mance ba? Dan gidanka ya rushe zai kai fito na fito da Allah. Ka san me yake nufi? Fakaran mun siya. Allah ka raba mu da irin wannan. Au haraman mufniya, ko tsufa wanda zai mai da kai kwakwai ya babu, mufniya kenan, kwakwai ya babu, ga ka da rai amma da kai da matacce duk ɗaya. Allah ka tsawaita mana numfashi, ka tsawaita kuma a tsawaita numfashin ka kai matsayin da kwakwai ya babu. Wanda za su yi kuka an ka mutu su suke buya suna roƙon Allah ya taƙaita musu ka mutu. Annabi ya ce ɗayan biyu ne, ko wancan ko wannan ko wannan. Ai kuma kuna gani dai ya faɗi gaskiya ko? Ko ba ta faruwa? Nawa aka samu wani dan ya ci gado, wani dan ya gaji da jiya, wani dan wani sababi ya ɗau shinkafa ko ɓera ya zuba wa, ko mata ta zuba miji, ko miji ya zuba mata, ko ɗa ya zuba uba, ko ba ai? Allah kai mana sutura. Aw mautan mujhiza, ko mutuwa mai datsewa. Al-ijhaz datsewa, katsewa. To shine mahallu shahidi a karatun. Ya kamata ka dinga tuna wannan. In kana tuna irin wannan sai ka ga temperature ka tana sauka. An fahimci? San kyalkyalanka da shagala da su yana raguwa. To duk wannan zai rage dogon buri. Allah ka rage mana. Awi dajjalu, ko kuma duk wannan ma bata faru ba, alƙiyaman ma ta zo. Ba mu da garantin a yanzu ba za a yi ta ba. Allah ya faɗi rana? Balle ka ce ba ta zo ba? Shi dai ya faɗa, hal tatihim illa baghtatan. Suna zaton alƙiyama za ta zo musu ba baraɓe ba. Ba za ta zo musu ba sai baraɓi. Na karanta muku hadisi da annabi ke cewa wallahi ba za a alƙiyama ba sai kuna cikin nutsuwarku. Ka siyi kaya a hannun mai sayarwa, ka miƙa mai kuɗin, ya miƙo maka kayan, ba ka karɓi kayan ba, bai karɓi kuɗin ba, a busa ƙaho. Haka manzo Allah ya ce, kowa yana cikin harkarsa. To kaga idan ba yana tuna wannan, duk zai dinga mai rage masa ta'alluki da duniya. Aw sa'a fasa'atu adhama amar, ko kuma mai gaba gadi dujal. Wancan magana dujal ne, nan kuma magana alkiyamar kanta. Yace to wannan fa ita ce kuma ƙurunƙus, inji manzo Allah. Ita ce yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa banihi wa fasilati allati tuwi wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Yawaddu al mujrimu law yaftadi min azabi yawma idhin bi banihi, ba ma maganar kuɗi ba, wa sahibati wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Kalla wa man fil ardi jami'an, shi kada ya ce Allah ka kowa ya ka halaka kowa, ni in tsira, ni ta kaina nake. Musibar da mutum zai gani, magana ƴaƴa, iyaye, ƴan uwa, abokai, Duk ƙoƙari yake tura su a tura can shi ya wuce. Allah ce kalla, ba za a yi haka ba, kowa rabansa zai karɓa. Inna halazina za'atul lishaw tad'u man adbara wa tawalli wa jama'a fa'au'i. Rigimar kenan da ake, wa jama'a fa'au'i, tara ya dora buri. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a. Me maganin sa? Illa almusallin. A yawaita nafila, a tsaye da farilla, a ta nafila, zuciya sai ta sauka. Illa almusallin allazina hum ala salatihim da'imun wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum. Maganar da muke kenan, haqqun ma'lum ga walisa'ili wal mahrum wallazina yusaddiquna bi yawmiddin wallazina hum min adhabi rabbihim mushfiqun inna adhab rabbihim ghayr. Gashi na alqur'ani ya jero maganin har ƙarshe, ga cutar ga maganin cutar, hanyar warware wannan gata. Me ya jawo matsalar kullun take gaba bata baya? Juyawa kowar wannan baya. Allah ka watsakar da muka samu daga cikin waɗanda aka gargadar da su suka gargada, aka faɗakar da su suka faɗaka, aka wa'azce su suka karɓi gaskiya saboda girman ma'aikinka. Kakka sanya mu daga cikin waɗanda suke taɓaɓɓu. Ga hadisi na Abubakar ibn Abi Shayba, ibn Abi Dunya, Ibn Jarir at-Tabari, Abu Shaykh, Hakim, Ibn Mirdawai, Baihaqi da wasunsu duka sun ruwaito mana daga manzon Allah, tsiran Allah da amincin Allah su tabbata gare shi, daga sahabinsa Ibn Mas'ud qala ya ce, Ibn Mas'ud ya ce, tala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama qaulahu ta'ala, manzon Allah ya karanta faɗin Allah ta'ala, faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Annabi ya karanta wannan aya a cikin sahabbai. Faƙala sai yake musu ƙarin bayani sallallahu alaihi wa sallama yake cewa inna Nura idza dakhala sadran fasaha. Inna Nura idza dakhala sadra in fasaha yashrah sadrahu lil islam. Sai manzo Allah yake cewa idan haske, yana nufin imani, idan ya shiga cikin zuciya in fasaha, sai zuciyar ta yalwata. Ba yalwata ta jiki ba, yalwata ta hakika. Mana sai hasken imanin ya zama nutsuwa a cikinta, sai ya dinga ƙaruwa har zuciya ta kai matsayin da babu raguwar duhu cikinta sai haske. Shine ma'anar faɗinsa sallallahu alaihi wasallama, inna fil jasadi mudgatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Inna likulli malikin himan wa inna himallahi maharimu wal halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman ittaqa shubuhat faqad istabra'a lidinihi wa irdihi wa man waqa fi shubuhat kana karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yaqa fihi. Yushaku nan kuskuren malaman ya sayyadan islamiyya ne, ba yushaku ba ne, yushiku. Mu ma muna islamiyya da aka biya mana yushaku. Yushiku shine dabdin sa, yushiku. Amin amin ya rabbi. Da alama akwai ya sayyade a gun kenan da yake. Faqila ya rasulullah, hal lidhalika alamatun turaf? Ya rasulullahi, alama wato shigar imani cikin zuciya, shi wannan hasken da kake magana, akwai yadda mutum zai gane yana da wannan hasken? Ba tambaya ce mai kyau ba wannan? To a nan nake da cewa dole kuma mu gane girman sahabban ma'aiki, waɗanda idan ba dan irin wannan ƙoƙarin da suka yi mana ba da ilimi da yawa bai zo gunmu ba. Yanzu wannan tambayar kun ga su suka yi wa manzo Allah, gashi yanzu za mu ji amsar mu amfana. Inda ba su tambaya ba mu yanzu za mu tambaye shi? Saboda haka kan laifin mutum uku huɗu biyar ya shafi kunzumi. An fahimta? To sai sahabbai suka ce ya rasulullah, yana da alama da za a gane mana hasken? Kala ya ce na'am, ya ce akwai. At-tajafi an ad-daril ghurur. In dai kan kana iya ɗararewa duniya, kana baya baya, kana taka tsantsan da sha'anin duniya, baka zarambo a cikin duniya, kana figa, to.
To akwai alama wannan hasken a cikin zuciyarka, shi yake riƙe linzamin zuciya yana ta sukuwa. Amma ka ji kullum buri gaba yake, kullum ƙaunar duniya da haɗama ƙaruwa suke, to zuciya ta mutu kuma duhu ya mamaye ta. Ka kai matsayin da Shafi'i yake faɗa, radina qismatal jabbari fina lana ilmun walil juhali walu. Ana mai ganin ba shi da kuɗi, ba shi da kuɗi, ya ce ai mu wannan rabon ya mana, lana ilmun walil juhali walu, fa innal mala yafna an qaribin wa innal ilma yabqa la yazal. Saboda mai hasken imani. Dan ana Shafi bai da kuɗi, ce ni ko na son kuɗi. An jefa mai ƙana'a ya isu. Domin a wata magana yake cewa idza ma aqna'atu bil quti nafsi falima za azuru zaidan wa amra. Idan na wadatar da kaina bil quti na isu, abin da zan kai baki na, to me zai kai ni kuma faɗi tashi? Me ka wannan imani ne. Duk da ba na son jefa muku kasala da zaman kashe wando ba ne, ba haka ba ne manufar. A'a, ana son kawai a rage buri, amma a tafi tukuru. I'mal li dunyaka ka annaka ta'ishu abadan. Tafi ga nemi abin halal, kamar ba za ka mutu ba, amma halal. Ka ai gwamutsa gwamutsi, ka ai gaurayi. Wa amal li akhiratika ka annaka tamutu gadan. Kuma in ka komo gurin nafilar dare, ka komo gurin tilawar ka, kamar gobe za ka mutu. A samu da daddare kana ta shika kuka, kamar gobe za ka mutu. Da rana kuma ka tafi kasuwa, in dako kake yi, in shago ne da kai, in kasawa kake akan hanya, in ma kai kwandastan hais ne, kai ta nemo fasinja kana zubawa. Don mi? Halal. Domin ka sami mi? Halal. Kar ka ji wannan magana ta Shafi'i ka ce ai shikenan Shafi'i ya ce idan na samu bilqutin nafsi lima za a zuru, ka koma ka zama ci ma zaune, haramun ne. Ya ci ma zaune haramun ne, haramun ne, haramun ne, haramun ne. An fahimta? Kuma duk wanda maganganun da ake ba ana nufin ma wai ba a san mutum ya zama ya tara dukiya ba, ba haka ake nufi ba. A'a, ana san an tara ta a san me za a yi da ita. An fahimta? Ya zama a san ta ya za a tara ta, in an tara ta ya za a yi da ita. Shine kawai karatun. Dan dole a dinga mutane saiti, musamman irin sufancin nan na Allah na nan. Wannan ba sufanci ba ne, shashanci ne. Allah ya datar da mu. Kun ji wannan? Wal inabata ila daril khulud, kaga cewa kullun kana tunanin komawa lahira, to yana alamar haske a ranka, yana nuna akwai mai haske a ranka. Allah ka ba mu. Wal istidad lil maut qabla nuzuli, ka zama kana ta kullun ƙoƙarin aji abin da zaka wato yi guzuri na doguwar tafiya. Doguwar tafiya ita ce wadda an tafi ba dawowa. To wannan duk yana nuna cewa akwai haske na imani a zuciyar mai yin wannan. Wannan yana cikin darussan da shine abu na shida a darussan da suka wuce. Abu na bakwai a darussan da suka gabata, an yi kusira min muraja'ati ma ja'a fi kitabillahi ta'ala. Mutum ya yawaita muraja'ar ibaru, iznoni, iznace iznace da isharori da suke cikin Alkur'ani, cikin meye hikimar da ta sa Allah ya yawaita wasafta aljanna. Me yasa talla yake yi? Domin ka tsaya ka fahimci, kai tsai ka fahimci irin alherin da ake kiran ka gare shi. Daɗi kake so, hutu kake so, kyale-kyale kake so, to ai wannan da kake harin na je kana yi ka ne, ga na haƙiƙa zo ka neme shi. Shi sa Allah ya yawaita wannan tallan. To dole sai ka yi ɗai don ka fahimci abin, kai ta tarbiyyar zuciyarka har ta yadda.
An ji wannan? A dinga la'akari da ayoyi da yawa. Misali aya ta 12 cikin suratul Hadid, yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim bushirikum al yawma jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha dhalika huwal fawzul azim. To tsaya ka fahimci wannan, da mu zo tafsiri. Sai ka ga a gaba kuma sai ya canja, ya juya falmaran, ya sake mata aiki, sai ya tabo ɗaya ɓangaren, sai yake cewa yau mai ƙulul munafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu unzuruna naktabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu Nura faduriba bainahum bisurin lahu babun fihi ar-rahma wa zahiru min qibalihi al-'adhab yunaduna alam nakum ma'akum qalu bali walakinnakum fatantum anfusakum. Ibn Abbas ya ce fatantum anfusakum bishahawat, shine fatantum anfusakum bishahawat, wa tarabbastum ya ce bitauba, wartabtum ya ce fil akhirah, wa gharrakum hatta jaa amrullahi, hatta jaa amrullahi ya ce al-maut, wa gharrakum billahi al-gharur ya ce ash-shaytan. Kun ji karatun da ke ƙarƙashin wannan lissafin, adafi ne kan abubba wani bai shiga wani ba. Na farko da Allah ya ce fatantum anfusakum, da sha'awa kenan, kyalkyalan duniya. Tarabbastum ya ce gaburan tuba. Wartabtum ya ce a lamarin lahira. Ja'a amrullah ya ce mutuwa. Garrakum billahi gharur ya ce shaytan. Karatu ne nan shi ma ba za mu shiga cikin tafsiri. Shi kansa wannan lokon da muka shigo, da na tsaye na kalla abin sai na ga kawai mu daje shi. Da yanzu kun ga muna sharhin ta bakwai ne har yanzu. Kuma a ta bakwai nan na gaya muku maudu'i tsakanin takwas da tara muka tara ne ko? To yanzu muƙaddara mun kammala na nawa ne a ciki wannan? A na nawa muke? A na bakwai ɗin ai mun shiga wannan lokon mai rasa imani da alƙiyama. A na nawa muke? A na biyar muke? To na shida shi ne mai magana kan tunda an ce mutuwa, to sai magana ƙofar mutuwa. Mai ƙofar mutuwa? Wato ciwo, jiya. An san ba sharaɗi ba ne kai jinya kafin ka mutu, ko sharaɗi ne? To amma dai mafi yawa shi ne yake faruwa. Haka ne? Mutum ya rashin lafiya ya mutu shi ya fi yawa. Ko tsufan mutum ya inda mutuwar ta zo sai an ɗanyi jinyar nan ta ajali sannan a mutu. Haka galiban matasan da suke mutuwa za a ce jinya akai, ana tana zuwa ta wasu hanyoyin, amma mafi yawa. To tun da yake ita ce mafi yawa, zai mu ɗauka ita ce ƙofa buɗaɗɗiya zuwa ga ina? Ga mutuwa. To da haka kenan wato jinya ko kuwa rashin lafiya tana da alaka da wannan maudu'i. Me ƙarƙashin fikihun ita kuma rashin lafiya? Yanzu mun taɓo wani abu a ƙarƙashin fikihun mutuwa. To yanzu idan muka ce mu buɗe ƙofar jinya da fikihun da yake ƙarƙashinta, sai kun daɗa mance lissafin. To yanzu dai muka fara mu ce misali me rashin lafiya? Malamai suka ce iri biyu ne, na zahiri da na baɗi. Na zahiri shi ake wa magani da nau'in magunguna, ko aduya murakkabai ko adiya khalisa ko kuwa wato imtizaji, ciwo wanda yake ana iya warkar da shi ta fuskar magantarsa, shine ciwo da ya shafi gaɓuɓɓa, wanda suke cewa da shi almaradul udwi, sawa'un mai haifuwa ne daga jiki ko ku wanda jiki yake karɓarsa ne daga yanayi, wanda ake ce ƙwayoyin cuta, kamar wannan ciwo na Ebola, Allah ya tsare mu. Ai kaga shi ba a jiki yake haifuwa ba, ba wani mutum yana zaune lafiya ya kama ciwon Ebola kamar zazzaɓi, sai dai ɗauka. Haka ne? Allah ka kare mu.
Ko kuma ciwon da yake haifuwa ba ɗauka ake ba, kamar zazzaɓi, kamar ciwon kai, kamar ciwon haƙori. In nan ka zauna cikin mai ciwon mutum miliyan masu ciwon haƙori ba za ka yi ba in baka da shi. Haifuwa yake kawai, in zai same ka daga jikinka Allah ke haifar da ƙwayoyin da za su haifar da ciwon. Ko ciwon da yake haifuwa daga tawaya, sawa'un a aikin wazifar gabbai ko a rasa damar aikin wazifar gabbai. To duk wani karatu ne nan da ma'aiki ba abin da bai taba ba akai. Ya ɗauri gan likitoci ya sa, ya shiga cikin laboratory amma na wahayi, ya yi bayanin cututtuka, ya yi bayanin magunguna, ya yi bayanin jinya. Nasin annabi yana da babi na nasin, ya ake harkar jinyar marasa lafiya, ta wace hanya ya kamata a yi kai mara lafiya ya kamata. Wannan karatu ne mai girma mai faɗi da ya kamata ku san shi. Dan kana ciwo ina ciwo, ya kamata mu san fiqihun ciwo. In ina ciwon kai, wani fiqihu ne ya kamata a nan in laluba? Domin ta'lim ya ce yajibu alaihi talabu ilmul hal, ya wajaba ya nemi ilimin kowane yanayi. Annabi ya magana ciwon kai, ciwon kunni, ciwon ido, ta jika, ɗan Kano ma, ya sunan wannan abun, ya kuke ce masa, ba asma ba wannan, to ba su ɗin shi ma annabi ya maganarsa, amma ni duk ba su nake nema ba. Gudawa, har paralyze ɗin duk ma yake yayi maganarsu. Kuma ya kamata nan inda shi yasa na ce taƙi gulmuniya sai dai iya jin mujalladan da gadan na zo a gun rubutu tsaya zan ɗebo hadisan ma'aiki duk waɗannan maudu'ain feɗe su a shigar a ciki saboda masu amfana a ƙarƙashin fikihun jiya ya kamata duk wannan asasu. To in ba a shigar da su ba na ina za a yi? Muna wuce nan shikenan mun rabu da maudu'in har abu sakau, babu wani karatu da zai zo ya alaka da shi balle ai muku. Na faɗa ne don ku tuna. Wannan in an gama maganar rigimar cuta ta hissi kenan, kuma mu da rigimar cuta ta ma'ana da sufanci kenan, shi kuma ciwon da yake cikin zuciya. Kuma da Allah ya ishara ga waɗannan cututtuka hissiyai da ma'anawiyai. Misalin hissiyai, faɗin Allah in kuntum marda wala safarin aw ja'a minkum min lagaidi, ciwo ne hissi na zahiri na gaba. In kuntum mardi, a nan ana nufin ciwo na gaba, gabar jiki, haka ne inda magana taimama ake. Wa man kana minkum maridan aw bi adha min ra'si, ana maganar haji. Kaga nan ma magana me ciwo ne na jika ake. Laysa 'ala al'ami harajun wala 'ala al'araj harajun wala 'ala al-marid haraj. 'Ala al-marid nan wani ciwo ne na jika ne shi ma, ba na ma'ana ba ne, na hissi ne. Amma sadda Allah yake cewa fi qulubihim marad, to kuma ba waccan ciwon ba ne, wani ciwon ne kuma mai faɗin fikihu ya fi kuma wancan. Fi qulubihim maradun, cikin zuciyarsu akwai ciwo. Ba wani likita da zai iya duba wannan ciwon saboda babu shi a zahiri. Wannan ciwon da Allah yake magana ba sai da ƙwayar cuta yake haifuwa ba, ba kuma ɗaukar sa ake a shaƙa a numfashi ko a taɓa a jiki ba. Ciwo ne wanda kwata-kwata ma ba akan zahirin gaba yake ba, ciwo ne na ma'ana. Ka iya samun mutum ɗauke da ƙwayar cuta ta ciwon ma'ana, ma'ana ciwon zuciya, amma a lafiyar jiki inda za a auna shi za a ga komai 100%. Ga wani kwanci rai hannun Allah, shi kuma warkeki ba da koda ƙwarzani na ciwon zuciya, ma'ana ciwon ma'ana. Ga wani garau amma zuciyar wannan ciwo ya huda ta. To wannan ciwo wanda shine tasawuf, wanda tasawuf yake maganta, kaga shi ma sai an zo jiya ta ma'ana. Kuma duk annabi yayi bayani alayhi salatu wat taslim. Saka jama'a, sadda Allah ce fi qulubihim maradun fa zadahum Allahu mi maradan, yana nufin jiya, ciwo na jinya, ba shi yake nufi ba. Wali yaqula alladhina fi qulubihim maradun wal kafiruna ma za arada Allah bi hadha masala, yana nufin rashin lafiya ta jiki, ba ita yake nufi ba. Fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun, fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun yana nufin rashin lafiyar da za a kwanta a jinya, ba ita yake nufi ba. A zuci take wannan, ta ma'ana ce.
To da haka ciwon iri biyu ne, akwai ciwo na jiki, akwai ciwo na ma'ana. To kowanne kuma yana buƙatar a yi shi. To waɗannan duk za mu ƙyale bayaninsu sai a cikin taƙiƙul muniya. Don me? Don mu samu mu koma alguniya, mu samu mu ƙarƙare wannan lokon da muka shigo, mu fita mu koma cikin lissafin 74. Wataƙila mu gani ma gama ɗan shekara 2 ko 3 nan gaba. In muka gama kuma sai mu koma alguniya. Saboda haka ma'aiki ya yi aiki, ma'aiki ya yi aiki Iran Allah da duk wannan ilman shi ya zo da su. Ya samu mutane a cikin duhu ba su san harafi ɗaya ba, ya koyar shi kadai duniya gaba ɗaya. Yau yana shekara 1400 da tafiya raularsa mai haske. Ga wannan haske da ya bari ya game duniya, yana ta ilmantar da duniya, duniya tana ta shirya da shi. Allahumma salli wa sallim wa barika alaihi. Nawa? Na'am. To sai mu tsaya a nan. Na'am. Rano. Dariƙa. To ina masu karɓar dariƙa? Mutanen Rano, maraba da jama'ar garin Rano, maraba da mutanen Rano, muna muku maraba, ku matso masu rabo. Dan wannan abu ne sai mai rabo. Allah ya muku babba arziki, Allah ya ƙara mana baki ɗaya. Yanzu mutanen Neja suka tafi, kuma ga na Rana sun zo ɗazu, kuma na abin nan ma sun zo na ya sunan garin ne, kawo ne ko ina? Eh, ai Neja su ne na Kwantagora, na Hotoro sun zo, na ɗan Maliki sun karɓi haske, kuma ga mutanen Rano Allah ya kawo su suma su rabauta da shiga cikin la ilaha illallah da sirrinta, shiga cikin sirrin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah yadda kai mana wannan nima, Allah ka zartar mana da ita. Allah muna roƙonka zarcewa da ɗorewa da tabbatar wannan nima ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ka tsare mu taɓewa, ka tsare mu bari, ka tsare mu tsawar kafa saboda girman ma'aikinka sallallahu alaihi wasallama. Ka raya mu akan la ilaha illallah, ka karɓi mu akan la ilaha illallah, ka tashi mu akan la ilaha illallah. Na'am.
Su mutanen Kwantagora ce ya ce yana son ya ga malam kan cewa wallahi mafarki yayi da Shehu Abdulkadir kan cewa ya ce da shi lallai ya taho Kano ya zo ya sadu da malam.
To To wannan ai kamata ya ce kagayan ya zo ya faɗa.
Sai bayan sun fita.
Domin irin wannan ni ban fiye ba da damar faɗan mafarki ba, amma akwai mafarkin da yana buƙatar a faɗa. Don me? Yana da alaƙa da masu ji. Yanzu kamar ni ne aka wa albishara ko shi ko wani abu na keɓe, to wannan ni ban fiye son ma a faɗa ba. Amma kamar shi wannan alaran Malam Bello ne ko?
Eh, Malam Bello.
Duba sunan.
Eh, Malam Bello.
Wannan mafarkin nasa yana da alaƙa da duk jama'a, kamata ya ce ya faɗa musu domin su daɗa tabbata cewa abin nan shari'a ce, haske ne daga Allah. Wannan dattijan da ya zo da matasa yanzu ya karɓi dariƙa, a ru'u ya ga Shehu Abdulkadir ya ce masa ya zo ya karɓa. To bai samu ya gaya ba, yanzu ne na gama waɗanda ya gaya suke gaya ce shi ru'uyayi aka ce masa ya zo ya karɓa. Shi ne kwaso wannan matasan ya zo yanzu ya karɓa.
Sannan ya nemi kan cewa malam ya masa izini, yana da zawiya ta almajirai.
Eh, tsangaya.
Tsangaya ce.
To ai dama mun yi wannan maganar ma ba maganar izini yake nema ba ma, ai ka'ida dama dole haka za a yi. Cewa suka yana neman izinin tsangayar sa zai je duk ya ba su talqini ya dora su kan harkar zikirin Allah. Na ce ai dama satin da ya wuce kiran da ne kenan. Lokaci musamman na ware ne wannan kira. Da haka ku ga alaran Malam Bello, ai ba izini ba ne wannan ma wajibi ne. Domin in bai haka ba shi bai sauke nasa nauyin ba. Musamman shi yanzu nauyinsa babba ne. Tunda uban ɗakin namu gaba ɗaya da kansa shi ya zo ya sa masa suna ya biya. Shi da kansa shi Abdulkadirin ya zo masa a ruƙuya ya ce mai ya shigo cikin tafiyarsa. Kaga wannan shi mas'uliyarsa babba ce. Abin ya zama zaɓaɓɓe daga Allah. Dukkan wanda ya karɓa zaɓi ne daga Allah, amma wanda ya zama na alamul misali aka zo aka ce mai, to wannan ya waje bai daɗa mai da hankali fiye da kowa.
Irin wannan in sun zo da bayani wanda ba na keɓe ba ne, ya waje ba a dinga barin su su yi. Sai dai kuma jama'a, duk wanda zai zo ce ya yi mafarki ya tabbata ya yi, ya tabbata ya yi. Domin manzo Allah ya ce wanda ya ce na yi mafarki na ga kaza, idan fa ba gaske ba ne ba bai ba, a lahira za a haɗa masa sha'ir guda biyu a ce ya ƙulla su kamar zare, ƙulla su, in ya kasa ce cikin. Don haka mun sani gaskiya ne annabi ya faɗa, an rufe ƙofar annabta sai abu ɗaya aka rage, mubashira ta alheri da mumini zai gani ko a ganan masa, ba ma musawa. Amma dai muna jan kunne kar jin na ce in an ga irin wannan ru'uyar aban mutum ya faɗa, mutane su zo su dinga ɗaure kansu a jahannama. Duk wanda ya zo da ru'uya wadda bata tabbata ba, mu ba mu da laifi, musamman an gaya masa hukuncin yau. Amma wanda ya tabbata ya gani, to wannan babu laifi. Sunna annabi ce yakan waiwayo ya ce waye ya gama bashira, da wanda ya daga hannu a sahabbai, annabi ya bashi dama ya tashi ya bayani. Wannan sunna ce annabi yana yi. Amma a kiyayi a kirkiri mafarki, a kiyayi a ƙara shi, ka faɗe shi iya yadda ka gani. Wani yayin amma sai ya ɗan ƙaƙƙara kuma yadda zai daɗa daɗi ya daɗa armashi, to shi ma haɗari ne da wannan. Wani kuma zai iya ganin na'am ya ga abu mai kyau da mara kyau sai ya ɓoye mara kyan, duk ba kyau. Faɗa shi yadda ka gani, wataƙila ma abin da kake gani mara kyan a nan gara basar take ma, a nan ribar take. To saboda haka Allah mun gode maka bisa wannan alheri. Na? Ka bari ina tafi, waɗannan ai ‘yan gatan Allah ne. Yanzu su Allah ya haska ƙirjinsu, ana haskawa sauran jama'a kuma kana datsewa. Ko dan kai ka shiga shi kenan a gama shiga daga yau. Ai albarka wannan bayanin da ake, Allah yake haska kirazansu suke zuwa suna shiga. Domin shi mutum bai san girman abu ba zai ba. Wasu ga sunan ga muna sallah ba sai saboda ba san girman ta ba, dole sai an ta bayani. Idan mutum ya san girman abu zai ga shi ma ya tashi yana kiran wasu. To Allah ya ƙara mana ikhlasi, ya sa dan samuki, ya tsare mu taɓewa duniya da lahira saboda girman ma'aiki. Wannan ayari na matasa gurguzu da suka yi arama tun daga garin Rano, Allah Ubangiji da suka zo lafiya kamar shi su lafiya. Wannan abu na alkhairi da suka zo don sa, Allah ka samun shiga a sa'a mu da su. To unguwar Gwangwan a cikin Rano. To alhamdulillah, Allah ya sa ma duk area ku kai wannan haske ko ina, ku yaɗa shi yaɗu a hannunku, domin mutum ɗaya shirye da kai ji annabi ya fi maka jajayen raƙuma. Malam Muhammadu shine, Malam Muhammadu Abdullahi shine ya jawo ayarin waɗannan matasa daga garin Rano. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka musu baki ɗaya, musu albarka, ya mana harfa ido. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Alhamdulillah. Allahumma innaka ba'athta rasulaka bi hadhihi al-kalima wa atahu alaiha al-janna wa innaka la tukhlifu al-mi'ad. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim innaka antat tawwabur rahim. Liman sayyidi Allah khawasu zai sa musu albarka, ya mana hatama, ya musu addu'a. Bismillah.
تقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، ترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات.
بحرمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله كربا.
Allah ƙara ma imani.
Kun saurari karatun littafin Algunya da ke bayani akan Shu'abul Iman, wanda Sheikh Dr. Abdulbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara ke gabatarwa a masallacin Juma'a na Jami'ar Rasul da ke Tukuntawa gidan maza. Ni Awali Allah Recording Center ne na ɗauko muku wannan karatu. Kuma an yi wannan karatu ranar 7 ga watan 12 2014 miladiya. Domin neman ƙarin bayani sai ka buga lambar waya 08036028558 ko ka neme ni a kan titin Ƙofar Mazugal daura da gidan sarkin ƙofa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.